Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 48. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da wani irin sauri ya taso ya rungume ta ya sake fashewa da kuka ya ce, "Mom, na shiga uku na lalace mommy, ni mutuwa kawai zan yi na bar duniyan nan." A razane ta daɗa riƙo shi hankalin Hajiya Fili in akwai ƙarshe to ya je nan. Ta kamo shi jikinta ta tattaro shi bata iya cewa komai ba ta shiga rarrashinsa. Shi kuwa sai daɗa ɓallewa yake yana sauke ruɗanin da yake cikin kukansa. Da ta ga abin ba na ƙarewa ba ne muryarta na rawa ta ce, "Yazid, wai me ke faruwa da kai ne? Kai ne da ciwon zuciya amma sai gashi na tarar da kai a wannan halin, me zafi ne? Ka gaya min, ni mahaifiyarka ce, kar ka ɓoye min komai. Kuɗi ne? Na idan kuɗi ne na yi maka alkawarin abin da na mallaka idan zai maka ka ɗauka. Ko dai wasu ne ke neman rayuwarka? Yazid, dan Allah ka yi min ka gaya min su waye ne? Ni da su sai inda ƙarfi na ya ƙare na yi maka alkawari." Hankalinsa matuƙar tashi take maganar amma bai sa ya sassauta kukan nashi ba. Abin ya kai ta makwara ita ma sai ta so mai masa kukan ta ce, "Ko kai baka da lafiya ne kake ɓoyewa?" Nan ya ce, "A'a mommy." Ta ce, "To me ka faɗa min kawai, bana son shashanci." A nan ya kwantar da kansa akan kafafuwanta ya sauke ajiyar zuciya cikin shishshikar kuka ya ce, "Shikenan ni kam zan mutu. Na rasa ta, na rasa komai." Mamaki ya sa ta yanke hawayen ta ɗago shi ta ce, "Wace ce? Yanzu dama akan mace kake wannan abun?" Bai amsa ba. A hasale ta daka mai tsawa ta miƙe tsaye ta ce, "'Yar gidan uban wace haka? Ita ɗin wace ce? Ko a ina take ni zan je na kaina na kawo maka ita. Kana sake jin ka ce za ka mutu a kan mace. Ka ji na faɗa maka." Shi kam jimami yake ya riƙe zuciyarsa ya ce, "Mom, ina Mahfud yake?" Za ta yi magana ta ce, za ta yi magana ya ce, "Kawai ki bani amsa." Ta ce, "Ni na aike shi ya siya min abu da ɗan nisa saboda ina son mu yi magana da kai mu biyun yanzu dai ka bar wannan maganar. Wace ce wannan yarinyar da ka wahalar da kanka a kanta haka?" Ya ajiyan zuciya gaba ɗaya fuskarsa ya kumbura ya furta, "Matar ɗan uwana ce, Mom, Sara ce." Da ƙyar ya iya cewa matar Mahfud ya ƙara shaida hawaye mai zafi. Cikin mamaki da ruɗani ta ce, "Matar Mahfud kuma Sara, wace ce kuma Sara? Wacce?" Ya juyo ya ce, "Sara Bukar ce, aikin santa. Kuma dogon labari ne, ni dai kawai mutuwa kawai zan." Abin ma dariya ya so ya bata saboda maganar nashi gaba ɗaya ya tafi da tunaninta cike da mamaki. Mai shaƙe murya ta ce, "Mahfud ɗina ne ya auri Sara Bukar?" Tab ta faɗa cike da kulawa ya sa ta zauna da kyau. Ta ce, "Zai za ka fahimtar da ni ne ko yaya? Dan nisan ban san ina ka dosa ba." Nan ya cire kawaici da kunya da duk girman kansa ya shiga rero mata labarin yadda ya yi da Sara. Tun farko tsab da abin da ya yi bayan tafiyarsu na neman ta a lokacin da ciwon ya fara masa zuwa wannan lokacin. Ko kafin ya gama ta miƙe tsaye tana zagaye da ɗakin da ruwan salati sosai hankalinta ya tashi. Dama abin da suka aikata kenan. Ko ta yaya lallai ba shakka sun tafka uban kuskure. Amma abin sai bai dame ta ba kamar yadda halin da ɗanta yake ciki yanzu. Ba a kowane magana sai ya kawo cewa shi mutuwa zai yi. Ta san sun yi kuskure mai girma da rayuwar Sara. Amma me yake faruwa yanzu? Zama ta yi ta ce, "Zaid, inda hali ka cire magana nan a ranka. Ni ba na so ya yi nisa tunda ta auri Mahfud kawai ka haƙura ka bar ta. Dama ni ba na son ta da kai. Gashi sabida ita yau ka dawo wani iri. Jibe ka fa Yazid.
Kamar ba kai ne ɗan da na haifa ba. Don Allah ka cire komai ka manta da ita. Cike da mamaki da fusata ya ɗago ya ce, "Mom, ni fa da gaske ina son ta. Har yanzu bana jin bana ƙaunarta. Zan iya mutuwa a kanta. Wallahi idan ban aure ta ba zan mutu." Asala ta ce, "Ai ta riga ta yi aure kuma ɗan uwanka ta aura." Ya ce, "Na sani Mom, ni ban damu da hakan ba. Ko za ki iya ce ma zuciyata ya daina ni, ni ma kaina na gaji da santa, amma ba zan iya daina shi ba. Sabida azaba wanda dole ne ita za ta sauƙaƙe min shi." A nan ya sake ruɗa ta da sautin kukansa yana furta mutuwa wa kanshi. Sosai ta damu, sai ta rusuna gabansa ta tallafe shi ta rungume shi sosai ta ce, "To ya zan yi maka yanzu? Ko da mun faɗa Mahfud ne sai a san nayi ne?" Yazid ya ce, "Karka ce za ka mutu. Yazid, karka ce za ka mutu akan wata mace, ka ji ɗana, ka san kuwa shekara ta 13 da aure kafin na same ka. Na sha wahala sosai kuma daga kai ba zan sake haihuwa ba har mutuwata. Don Allah kai min adalci, ka faɗa duk abin da kake so na yi maka zan yi shi. Ina dai Sara Bukar ce, ai Mahfud zai iya mallaka maka ita. Bari na kira shi ya dawo sai na roƙe shi ya sake ta sai ka aura. Sam ba na son zancen mutuwan nan, ka ji ɗana." A firgice ta yi tsaye ce, "Me? Mommy, me yake faɗa? Ya saki matarsa ya bani kawai. Wannan wani irin shirme ne? Mahfud ba zai taɓa yarda ba, kin san yadda yake son ta kuwa? Na gaya miki labarin mummunan halin da ya taɓa shiga ciki da ya tashi ya rasa ta sabida ni. Kaino hakan ba zai yiwu ba. Gaskiya dai mu nemo wata mafitar." Za ta yi magana ya ce, "Please Mom, sai saki fa kika ci dai ba na son jin wannan tukunna. Ki tsaya, abin da nake so yanzu na ga Sara ne ido da ido sai na nemi gafararta. Idan ta yafe min sai ki roƙa min alfarmar saki daga wajen shi. Amma yanzu ki min alƙawari ko da ya kawo ta nan ba za ki taɓa nuna masa mun san ta ba. Kawai ni dai so nake ta yafe min kafin mu san na yi." Hajiya Fili ta ce, "A hakan yomi za ka jira ciwo na cinka kana neman mutuwa. Ni gaskiya a yi ta ta ƙare, Mahfud ya zo nan ni zan faɗa mashi komai. Wani shegen musan matarsa yake, ai ya ga halin da kake ciki ko? To idan zai baka ita ya baka shi kenan." A rikice ya riƙo hannunta ya ce, "Mom, idan kika yi haka Sara ba za ta yafe min ba. Ba lokaci, ba lokaci, wannan hanyar kaɗai ya rage min na samu Sara. In har ta yafe min za ta dawo min mu yi aurenmu. Na sani ko da yaushe za ta zaɓe ni. Na san rashi na ya sa ta auri wani daban. Kawai ki min alƙawari za ki yi abin da na sa ki. Kar ki sake ya san mun san matarsa har sai burina ya cika. Za ta yi magana ya ce, "Mom, idan ba za ki min haka ba wallahi gobe war haka sai dai ki ba da labarin kin haifi wani mai kama da ni. Amma dai ba ni ba, don sai na kashe kaina, na yi miki alƙawarin haka." Tsoro ya sa ta furta ta yi alƙawari, sai ta sa shi ma ya mata alƙawarin zai ba da haɗin kai ya warke. Ya ce mata kar ta damu. Ana suka haɗa filan ɗinsu tsaf. So da Mahfud ya dawo ana hira ƙasan ido suka bi shi da tambayoyi suna daɗa tabbatar da zarginsu. Sun gane samshi bai san komai game da al'amarin ba. Yazid yake tunani ko ala Sara ba ta taɓa ba da labarinsa ba ne don tana tsoron sake faɗawa tarkon ƙaunar shi. Hakan ya lime yana ruɗar kanshi. A nan kuma Hajiya Bili cikin salo ta ce ba za ta ma gaisa da Saran a waya ba sai dai a ce ta zo Najeriya. Ai ta ma kamar ya ce a wajensu kenan, ba za ta zo ta yi jinyar mijinta ƙarami ba. Haka suka ruɗe shi ya ɗauka ko tsabar son sa da suke zumuɗin auren nashi Hajiya Bili take, bai san ma ya zai take ba. Cike da murna ya kira Sara washe gari ya yi bayani a gidansu akan buƙatar su, ba ɓata lokaci ta shirya. Dama ta daɗe tana tunanin zuwansa don ta gaya mishi abin da suka shirya mishi. Amma Granny ta ƙi sam akan dole su jira kamar yadda suka tsara. Cike da tarairaya da kulawa suka rako ta da daren ranar ta kama hanyar Najeriya. Sai washe gari da yamma ta iso Najeriya. A na asibiti gaba ɗaya suka haɗe kai.
Suke ba shi wani irin treatment cikin salo, amma ko kaɗan bai ɗago ba, sai ya shiga zumuɗin ganin matarsa. Ita kuwa Sara sai da ta ji daban da ta shigo Najeriya, gashi dama sun yi saɓani da Umma, ta je tafiya akan kasuwanci. Sosai take sha'awar zuwa gidansu. Tun da ya yi musu sallamar da cewa Sara ta iso zai je airport, ya ɗauko ta da kansa, suka soma fargaba da bugun zuciya, musamman ma shi Yazid da ke jin kamar ƙirjinsa zai fice. Sosai Hajiya Bili ke dame da halin da yake ciki, ko kaɗan ne idan Mahfud ya fice sai ta auro tana tambayarsa ya yake ji. Ita kaɗai ta san zafin ganinsa a hakan da take yi, shi kuwa sabida bai son ta karya mashi alkawarinsa, yasa yake danne duk wani abu da yake ji a ransa, yana nuna ya warke ɗin. A nan airport kuwa sama ya ɗaga abinsa yana mata juyi cike da kewa da ƙauna, suka runguma juna kamar ta sani kuwa ta hana sa wucewa da su asibiti direct. Shagwaɓa da sakalci yasa ya kai su wani wajen suka samu hutawa sosai da gabobin jikinsu, sai da ya amsa da saduwar nasu sosai ta faranta mishi rai. Hakan ya ɗauke su lokaci sosai ba su dawo ba. A nan zuciyar Yazid da na Hajiya Bili ya buga ya fi sau dubu. Yazid da wani kishi yake ji ya fara ya danne shi, sai ya fara kawowa to ina suke da har yanzu ba su shigo ba, me suke yi, ina kuma suka je. Tun 4 Mahfud ya ce Sara ta taho, amma ga har 7 zuwa 8 ma shi kuma bai taho nan ba sai da suka haɗe da sallar isha'i. Kafin suka yi shopping suka shigo da shi asibitin. Nan ne da shi suke takowa a hankali yana saki mata murmushi. Suna isa dab da bakin ƙofar ɗakin, wayar sai ya bugu, dad ɗinsa ne ya ɗan tura ta akan ta shiga yana zuwa. Ta so ta jira shi saboda kunyar da take ji, amma sai ta daure ta ɗan tura ƙofar tare da sauke sallama da sassanyen murya. Ba wanda ya iya amsawa daga cikinsu. Da uban azama Yazid ya tashi ya zauna kan gado a burkice ya ƙure ta da idanu. Zuciyarsa ce take wani bugu kamar za ta fito daga ƙirjinsa ta tarwatse. A hankali ya shiga danne zuciyarsa daga ambatar sunanta da yake shirin yi. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure da ta ga dukansu. Ƙirjinta ya buga sosai da mamaki da ruɗani, amma ganin yadda kowa ya ba da reaction ɗinsa ya sa ta ɗan ɗauke fuskarta za ta juya ta fice, sai suka ci karo da shi. Hannunsa ta riƙe sabida ta gaskata tunaninta na cewa ko da Hajiya Bili ce dama tuntuni Mahfud yake gaya mata, kuma Yazid ɗinsa shine Yazid ɗin da ta sani. Gaba ɗaya abin ya bata mamaki, kawai sai ta juyo tare da shi ta ɗan saki murmushi tana ganin kamar saɓani aka yi a ranta. Cike da girmama ya gaida su, da kira Hajiya Bili ta amsa, sai ta yi kamar mamakin ganin sabuwar matar tasa. Ya sa ta kasa magana mai yawa, jikinta rawa yake. Amma a zahiri abubuwa da yawa sun zo kanta, har da yadda Sara ta dawo ta hamshakiya, ta sauya kama ta daɗa fitowa mace mai ji da kanta. Ita kuwa Sara so take ta fahimce su sosai, shi yasa duk abin da take idanunta na kansu. Ta gama ganewa suna ɓoyewa sun san ta ne gaban Mahfud. Ita kan gaba ya kai ta dama bata damu da hakan ba. Dan dama ita ko dama sun nuna sun santa babu ruwanta da su ko dan ba su gabanta. Haka kawai take ganin za su sake ƙwace mata farin cikinta idan ta haɗa hanya da su. Sai ta yi saurin washewa har da Yazid ma ta ce masa ya jiki. Daga nan bata sake cewa komai ba. Mafi akasari Mahfud ke amsa tambayoyin Hajiya Bili a kanta. Sara ta sha mamaki yadda suka juya kan abin ranta, sai ta taɓa baki take. Gashi ta ga Yazid kamar bashi ba ya rame ya lalace, amma ko kaɗan bata ji tausayinsa ya ziyarce ta ba, bare ma ta so ta ji me ke damun shi. Duk abin da yake faruwa nan game da su kowa ya ɗara ta banda wani sabon shafin ƙaunar mijinta da ke tahowa a ranta. Ji take kamar tunda ta san akwai jininsa a jikinta, wani abu ya daɗa sassautar ƙaunarsa a ranta ga sa kanshi baccin dole.
Sabida zuciyarsa sosai ya tashi da ciwon, amma baya so a gane. Har dare ya daɗa yi, Allah Allah Hajiya Bili take ta tafi gida da Sara ta bar su sabida ta kawo mata maganganun abubuwan da ke faruwa. Ko da ta tashi ta ce ma Sara su je gida su bar Mahfud ya kwana na haka, sam Sara ta ƙi amincewa, ta ce ita ma a nan za ta kwana. Mahfud ya yi ta ba Hajiya Bili, amma sai ta cire kunya da kawaici ta kawo barikanci ta narke ta shagwaɓe mashi. Sosai ta ce ba inda za ta je, a nan gefensa za ta kwana. Ya yi mamaki a ransa, to me zai ce? Hajiya Bili ba ta iya ɓoye rashin jin daɗinta ba har da cewa ai duk maza ne a nan, ya za ta yi ta kwana a cikinsu. Amma haka Sara ta nace ta ce ita bacci ba bacci za ta yi ba. Da suka ga ta nace ta ɗaure fuska, da kansa ya ba mom ɗinsa haƙuri a kan a bar ta nan ɗin. Haka Hajiya Bili ta haƙura don dole ta bar su a nan, bata ce komai ba, amma ya san bata ji daɗi ba. Ko da ya raka ta waje, haƙuri kawai yake bata akan cewa zai yi masaran magana, hakan ba zai sake faruwa ba. Ko da suka fice, shiru ne ya ratsa wajen tsakaninta da Yazid. Da Sara ji yake kamar ya tashi ya ɗauke ta su gudu, amma ba zai iya ba don ko sallama bai yi ma mom ɗinsa ba. Tsabar baya so su gane mai yake ciki, sai pretending yana bacci kawai. Mahfud yana dawowa ta saurin miƙewa ta taro shi daga bakin ƙofa. Jawo ta jikinsa ya a hankali zai fara mata complain abin da ta yi ma Hajiya Bili. Cikin bazata ta tare lip ɗin nasu ta haɗe bakin su tare. Take ba shi wani mahaukacin jin daɗi masu zafi da zautarwa. Shi kansa bai sanya aka yi ya fara mayar mata da martani ba. Wanda sautinsa yake tashi har ƙashin bayan Yazid ɗin yake bi yana tsagawa. Gaba ɗaya zuciyarsa sai da ya amsa da raɗaɗin jinsa hakan, sai ya daɗa lumshe idanunsa cikin azabar kishi. A hankali Mahfud ke zare harshen nata, sai ta bi shi da wani irin kallo mai sasa zuciya. Bai ce komai bai jawo ta suka zauna kan kujera kusa da shi, ta ɗan jingina jikinta ta lafe. Hannunsa ya sa yana ɗan shafa ta kaɗan ya ce, "Baby, kin kike bi mom, kin san ba za ta ji daɗi ba." Ta ce, "Ka yi haƙuri wa Bina, na san idan na bi ta ma hankalinta ba zai kwanta ba." Ya ce, "Sabida me?" Ta ɗan sake langwamewa jikinsa ta ce, "Ka daɗe a nan kana kulawa da mara lafiya, kai waye ke kula min da kai?" Ya murmushi ya ce, "But lafiya ta kalau." Ta ɗan katse shi ta kamance ta ce, "Ni ce zan ci gaba da kula da kai." Sai ya ɗan yi leaning ya sake mata light kiss ya jawo ta cikinsa. Hira suke mai shegen daɗi, tunaninsa duk a Yazid yana bacci ne. Amma na abin da baya jiya ta duk wani motsin su yana sane, kuka yake a zuciyarsa amma ko motsawa ya kasa yi da kanshi. Haka suka kare soyayyar shi a gaban shi yana ji har Sara ta bacci. Nan Mahfud ya mata addu'a sannan ya taso ya ma Yazid ɗin addu'a bacci da ma samun sauƙi. Yana dawowa ya jawo ta ya gyara mata kwanciya a ƙirjinsa, haka ta kanannaɗe. Lokaci guda shi ma ɗuminta ya sa shi yin bacci. Jin hakan ya sa Yazid ya sake hawayensa suka zubo masa tamkar an kunna fasasshen famfo. Sai da dare nisa ya taso ya zauna gabansu yana ƙare musu kallo. Kishi ne ke cinsa, ji yake kamar ya kashe kowa duniyan nan ko zai ji sauƙi, amma hakan ya kasa. Hakan ya sa shi son ya ga ya tashi daga kan gadon nan sabida ya cimma burinsa na ƙwato Sara wa rayuwarsa. Tsabar damuwa haka ya yi ta gadon su har sai da asubahi ya buga, baccin bazata ya ɗauke shi. Lokacin Mahfud ya tashi ya sallah amma bai tashi ba, sai ya ƙyale shi ya fice ya bar shi da Saran. Wacce tun da ta idar da nata sallar wayarsa kawai ta ɗauka tana game, ko kallon inda Yazid ɗin yake ba ta yi ba. Nan ma ya so su yi magana amma yana fargabar dawowar Mahfud a lokacin da bai shirya ba. Haka ya danne ya sake komawa limi ya juya kanshi. Mahfud bai dawo da wuri ba sai can ana neman 7 saura. Anan ma ya shigo ta taso da fara'arta ta koma jikinsa suna gaisawa cikin tarairaya. Ko da ya taho yana tambayar ta, Yazid ɗin bata ce ko eh ko a'a ba, ta saka masa ido.
Irin ni ban sani ba. Sai ta kusa da shi ya ɗaga shi ya tambaye shi a jikin. Cike da kulawa ya sa shi ya kimtsa ya sallah, shi da kansa ya gyara mishi gadon ya sake zaunar da shi. Ko daga ido ba ta yi ba gaba ɗaya, tana mamakin wani irin ciwo ne haka da ba zai warke ba. Bayan ta tambaye shi mai zai ci. A nan Mahfud ya matso kusa da ita ya ce, "Baby, baki ce ma na komai ba fa." Ta ɗan noke kaɗan ta ɗago ta dube shi ta ce, "Sannu a jiki." Da kyar ya murmusa ya furta, "Da sauƙi." Daga nan ta yi shiru abinta. Shi dai Mahfud sai ya ga kamar Sara ba ta damu da waɗannan family nashi ba. Amma dai kawai wannan shine farko, sai ya ce hala za su fahimci juna daga baya. Sai ya sa ta haɗo masa shayi kamar yadda Yazid ɗin yake buƙata. Ba musu ta shiga haɗawa, suna hira kaɗan-kaɗan da shi, duk idanunsa da hankalinsu na kanta. Bayan ta gama kofi biyu kawai ta kawo, nan Mahfud ya ɗauki ɗaya ya miƙa wa Yazid, ita kuma sai ta koma gefe ta zauna. Ya ce, "Malama, ba za ki sha ba ne?" Bata kula ba ta gyaɗa kai a hankali. Ya ce, "A kan me? Ta zo ki zo nan ki sha." Haka sam ta ƙi, sai ya shiga lallaɓa ta. Shi da Yazid shi kaɗai ya san yadda shagwabar nata yake ƙona shi. Hakan ya sa ya kasa shan shayin, sai ya riƙe hannunsa yana jin su. Can da Mahfud ya juyo suka haɗa ido ya ce, "Kai ma ba za ka sha ba ne?" Ya shiru sabida ya san yana wani kyakkyawan motsi hawayen kishi zai zubo kan ƙasa. Sai Mahfud ya ƙarfe kwaf ɗin da niyyar bashi a baki, a fujajen ta taso ta riƙe hannun nasa da wani irin kallo wanda ya sa ya sake mata kwaf ɗin ba zata. Tana karɓa ta zauna kusa da Yazid suna fuskantar Mahfud ɗin. Nan ta juya fuska ba yabo ba fallasa ta ce mai Yazid, "Kaga, riƙe shayin ka ka sha da kanka. Ai bro ɗinka bai iya jinya ba sam. Ai in ta shi ne ba za ka warke ba, komai sai ya maka a nan kamar jariri. Na tabbata ko da mum ne ba za ta so ka riƙa sakin jikinka ba." Duka suka yi murmushi, musamman Yazid, dan bai yi tsammanin za ta yi magana mai tsayi da shi haka ba. Hakan ya sa ya ɗan ci dama-dama har da cewa, "Tabbata gaskiya ne, bari na gwada." Bata sake kallon shi ba ya shiga shan shayin hankali yana sata kallonta. Mahfud ya ji daɗi ya ce, "To shi kenan, aiki ma sai ki ɗauka ki sha wannan, ni zan haɗa nawa." Ta ce, "No, bari kawai, zo nan ka zauna." Ta ɗan jawo shi. Yana zama ta shiga lallaɓa shi tana petting ɗin shi cikin salo cewar ta isa tana kusa ya je ya haɗe shayi da kanshi. Anan sai ta jawo kofin tea ta sa teaspoon a daidai ta soma bashi a baki kamar bata san da mutum a gefenta ba. Cikin kulawa take bashi kamar jinjirin da aka haifa. Shi kuwa Mahfud ya sakankance abinsa sai karɓa yake yana mata surutu. Tsabar takaicinsu ya sa Yazid ya sake riƙe shayin ya shiru, ji yake kamar wuta ake hurawa a ƙirjinsa. Haka suka kammala duka suka zauna hira kaɗan-kaɗan wanda yake daɗa sa Yazid wani hali, ƙiris ya rage ya fashe. Wajen 7:40 sai ga sallamar Hajiya Bili. Daga gefen Sara Mahfud ya miƙe tsaye ta rota da murmushi ta amsa shi kam. Amma hankalinta na kan Sara, ganin bata ko kalle ta ba ya sa ta mai da kallo wajen ɗanta ta ga ya yake ciki. Bayan sun gaisa da kansu ta ce Mahfud ya je wajen doctor ya jiyo mata kan maganar ciwon. Doctor bai zo ba tukunna, amma ta san doctor bai zo ba tukunna, amma tana mugun son ta samu lokaci da za ta ma Sara magana akan Yazid. Yana tashi zai fita, ita ma Sara ta miƙe za ta bi shi. Haushi ne ya turke Hajiya Bili, amma sai ta rufe da murmushi ta ce, "Ina za ki je kuma ‘yata? Dawo nan, ai yanzu zai dawo ko?" Tana shirin kawo bori ya ɗan zare mata ido ya mata alamar ta zauna yana zuwa. Yana fita ta ɗan ja tsaki ciki-ciki, ko zama ba ta yi ba Hajiya Bili. Ta asala ta haɗa da haushin kinibibin da take musu tun jiya ta ce, "Sannan ki gimbiya hamshakiya, burinki ya cika, kin wargaza min ‘ya'ya na hankalinki ya kwanta, to ta Allah ba taki ba, na abin da kika isa ba abin da kika isa ki wanda Allah bai yi ba." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.